Akwai wanda ya rubuta tambaya game da mafi ƙarancin sadaki. Ya ba da 50,000, ba a ɗaura auren ba, yanzu darajar sadaki ta hau sama. Sai ce akwai buƙatar sai an cika. To babu shakka akwai saɓanin fahimta game da al'amari na sadaki. Malaman farko sun samu saɓanin fahimta, amma dai abin da ya fi inganci, fahimta mafi inganci shine shi sadaki ba shi da mafi ƙaranci kuma ba shi da mafi yawa. Sharaɗinsa mace ta yarda da abin da aka bata. Saboda haka ko da za a ce ya ba da 10,000, idan matar ta amince auren ya inganta a sunnar Manzon Allah. Ba ma 10,000 ba, ko da 1,000 ne ko 5,000, ba dai ta yarda ba, magana ta ƙare. Haka kuma ta sama ba yi da mafi yawa. Saboda haka ana iya ba da sadaki miliyan 1,000, miliyan 100, biliyan. Sadaki ba shi da iyaka ta sama, ba shi da iyaka ta ƙasa. Iyakar abin da manzon Allah ya faɗa, albarkan aure a samu sassauci wajen sadaki. To wannan zaka gani a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, muhawarar malamai da kuma dalilai da suka sa ake cewa wannan ita ce fahimta mafi inganci, yana mujallal na 5 shafin 161. Haka nan Fatawar Lajna, mujallal na 19 shafi na 89. Ba lalle ba ne a nace akan cewa sadaki sai ya kai wata kima. Abin da ya inganta a sunnar Manzon Allah shine a samu yarda a tsakanin mace da miji. Shari'a ta ba da damar mata ce na yafi sadaki din, wannan ba laifi domin hakkinta ne.